Haifi Lionel Messi a cikin Rosario a Argentina ranar 24 ga watan Yuni 1987. Mahaifinsa ma'aikaci ne na ƙarfi, kuma mahaifiyarsa mai share-share ce. Ya fara wasa tun yana ɗan ƙarami, sannan a hankali baiwarsa ta ƙwallon ƙafa ta bayyana yana ɗan shekara 11. Sau da yawa ana kwatanta shi a matsayin wanda zai maye gurbin Diego Maradona saboda irin ƙwalaƙwalan da yake zirawa a raga da kuma murƙushe abokan hamayyarsa a filin daga.
Ahí va Messi. ¡Gol! ¡Argentino! Lo hizo el mejor de todos los tiempos.
Ɗan wasan ya taso tun yana ƙarami ɗauke da cutar nan GHD, amma kasancewarsa ya taso cikin dangi masu rauni ta fuskar kuɗi, wannan wani yanayi ne wanda ya kawo masa cikas ko yana buƙatar magani mai tsada. Club ɗinsa na gida wato River Plate sun nuna sha'awarsu ga Messi, amma ba sa son su biya kuɗin magani. Duk da haka, Messi ya buƙaci gwaji tare da Barcelona, kuma kocin Charles Rexach ya ba da Messi kwangila wanda ya haɗa da biyan magani don kula da Messi a Spain, kuma an rubuta yarjejeniya a kan takarda. Messi Katolika ne, amma mutum ne mai ra'ayin ko-in-kula a kan addini. Abin ban sha'awa, wata ƙungiyar labarai ta Musulunci ta ba da rahoton cewa Messi ya musulunta, amma ba a tabbatar da tushen labarin ba, kuma Messi bai ma damu da yin magana game da hakan ba. Ya kwashe tsawon rayuwarsa yana aiki tare da Barcelona, inda ya lashe kofuna sama da 34, wanda suka haɗa da La Liga 10, kofin zakarun nahiyar Turai 4, Copa del Rey 6, Supercopa de Espana 6, UEFA Cup guda 3 da kuma FIFA Cup karo 3.
Lionel Messi has just brought Soldier Field to its feet. He's like a shark swimming in a fishbowl.
A ƙasarsa kuwa ta Argentina, ya samu kambun Olympic Gold Medal a shekarar 2008, ya ɗaga kofin FIFA Under-20 World Cup a shekarar 2005. A World Cup ɗin 2006 kuwa ya dangana da matakin quarter-final. Haka ma a World Cup na 2010 shi ma ya dangana da matakin quarter-final. Haka kuma ya samu halartar World Cup na 2014. Haka zalika ya samu halartar kofin zakarun duniya na 2018. Messi ya kasance mai burin halartar wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa tare da kashe kuɗi masu yawa, amma ya kasance mai biyayya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Barcelona. Yana ɗaya daga cikin 'yan ƙwallo mafi tsada a duniya. An ƙiyasta albashinsa na asali a Euro miliyan 40 a shekara. Wannan ya sa ya zamo tauraron wasanni mafi tsada, in ji jaridar Forbes. Albashinsa na mako-mako da yake samu a Barcelona shi ne dala 667,000 a kowane mako.
They aid the fade. It's Messi. It is magnificent from Lionel Messi. What more can you say about this incredible little man? I don't know why, but I just didn't fancy him at all from that range.
It's Leo Messi.
It's Messi's free kick. Oh, it's a
Magnificent strike.
Leo Messi. Yes, he can. Second direct free kick goal in 3 days.
Perfection. You might argue that Guzan could have got a little closer to it.
Messi yana da salon rayuwa mai zaman kansa da son rayuwa mai kyau. Haɗaɗɗen gidansa yana garinsa na Rosario, kuma gidan yana daga jerin gidaje bakwai masu tsada a duniya. Mutum ne ma'abocin son kare. A ɓangaren motoci kuwa abin ba magana.
Yana hawa motoci na gani na faɗa a duniya irin su Bugatti, ga kuma Mini Cooper, har da irin su Dodge, Audi da kuma Maserati. Yana da mata 'yar ƙasar Argentina mai suna Antonella Roccuzzo.